Sunana Alhaji Abba Haruna Mai Rogo, shugaban kamfanin AH Mai Rogo Fertilizer.
Ranka ya daɗe, ta aka samu kai a wannan matsayi?
To, inda aka samu saboda harkoki ne na kasuwanci, kuma kun san cewa misali shi kasuwanci wani abu ne wanda yake a matsayin mu na 'yan jihar Kano kuma haifaffun jihar Kano, dama iyaye da kakanni da shi muka gada. So za ka samu mutum yana taki, yana man sha, yana sukari, yana abubuwa daban-daban. Ya danganta da hanyar da Allah ya sa hanyar abincinsa ne zai ga abin da ka shi.
Mutane suna jin Alhaji Abba Mai Rogo, to yau dai gashi ga muna tare da shi. Wani irin nasarori aka samu a rayuwa a wannan?
To, alhamdulillah, gaskiya mun samu nasarori bila adadin da yawa. Musamman duba da cewa Allah ya halicci mutum kuma shekarunsa ba da yawa ba, kuma yana iya duba ya ga harkokin sana'arsa na yau da gobe da al'ummar da suke ci daga ƙarƙashinsa. Muna da mutane da yawa wanda da Allah suka dogara, da wannan harkokin namu suka dogara. Aƙalla ina da yara sun kai kamar mutum 185 wanda suke aiki a ƙarƙashina, wasu a kamfani, wasu a masana'antar mu ta nan kasuwa, wasu kuma misali daga leburori da ma'aikata da kuma branch branch da muke da shi daga sassan ƙasa daban-daban. Wannan shine abin da ke faruwa.
Shin me yake kawo tsadar taki?
To, abin da yake kawo tsadar taki gaskiya wasu abubuwa ne kamar haka. Duba da cewa yanayin ƙasa da yanayin duniya ma gaba ɗaya global. Tun da aka sami issue na Ukraine ɗin nan da Rasha, abubuwa suka taɓarɓare. Kuma alhamdulillahi, musamman yanzu idan abubuwa suka fara taɓarɓarewa, manyan ƙasashen da suka ci gaba suna yin looking da yadda za su samo wa al'ummarsu sauƙi na rayuwa, banda Najeriya. Saboda Allah ya mana komai a cikin wannan ƙasa. Kuma duk wannan abubuwan da ake mix ɗin su MOP da DAP da potash wanda ake kawo daga Rasha, wanda ake kawo daga Ukraine, babu wani chemicals na wannan dutsunan da ba mu da su a Zamfara. Duba da cewa kamar na taɓa jin labari wasu mutane daga federal government a department na Ministry of Mining sun taɓa ƙoƙarin cewar su fitar da wa'annan abubuwan, gwamnati ta kafa kamfaninnikan wanda za a dinga samuwa da 'yan ƙasa mu dinga saye da sauƙi, har misali al'umma na ƙasashen duniya su dinga zuwa suna siye kamar yadda al'umma suke zuwa suke sayan urea a ƙasar nan. To amma gwamnati bata mai da hankali ba. Yanzu abin da zai baku mamaki, abin kunya, wannan kayan mix ɗin wai daga Morocco ake kawo su, daga nan Morocco ake kawo su, musamman kamar MOP. Shi MOP wani chemicals ne wanda ake haɗa shi a cikin fertilizer. DAP shi ma haka. Duk yawanci ina an samu issue ta can, daga Morocco ake kawowa. Amma a Nigeria muna da site, muna da komai wanda za mu wanda ifi nasu kyau, amma ba a yi ba.
Ta ya kuke magance bara gurbi a wannan kasuwanci?
To, yadda muke ga magance bara gurbi shine, na farko, kamar mu masu small scale industries muna da ƙungiya, sannan kuma ba mu yarda mutane su yi blending anyhow kamar yadda aka yi shekarun baya. Na iya tuna cewa misali shekarun baya, last year, gwamnatin jihar Kano ta yi rigingimu da ɓangaren taki da yawa, musamman da mutane suke nika ƙasa su sa wasu abubuwa na daban su saiwa da mutumin ƙauye. Kuma mutum tunda ya zo ya sai abu wanda bai da ilimin abu, sai ya je ya saka a gona, kuma sai ga abin da yake nema bai samu ba. Wannan shi ne shi harkar taki yadda take. Duk abin da kika ji na lissafa miki a chemicals ɗin nan, idan babu ɗaya a ciki akwai matsala. Misali yanzu idan kika ɗauki noman gyaɗa, gyaɗa tana buƙatar gas, shine wanda muke kira ammonium sulfide, tana cikinsa. Sannan DAP yana buƙata a cikin shinkafa, shi yake sa wa shinkafa ta zama ta ba da yawa a jikin ganyen. Misali yanzu inda kake tunanin za ka yi shinkafa buhu 10, idan ka sayi taki mai kyau wanda yake da DAP wanda ba ƙasa, ka haɗa ka zuba, to za ka ga cewa gurin sai baka wajen buhu 17 ko 18. Saboda dalilinsa duk kowane chemicals na taki a wannan rashin sa a cikin amfanin gona matsala ne. Dan ba na manta akwai shekara wani mutane da suka zo muka ba su shawara, suka ce su za su yi noma amma kawai da urea za su. Muka ce to in kun yi da urea misali za ku iya samun matsala. Suka ce a'a, su tunanin su inda urea tana daga amfani.
To bayan sun je sun zuba uriyan kuma ya ɗaga musu amfanin yadda suke so. To amma sai aka yi noman, wajen harvesting sai aka cire kuma babu 'ya'ya. Maimakon inda kake estimate za ka samu buhu 10, sai ya ƙare ma a buhu 2. To kaga abu ne wanda yake dole da ilimi aka yi shi, ba wai ra'ayi ba ne ba. Komai an yi shi a tsari, an ɗora kowace ƙwarya a gurbinta. To wayannan abubuwa sun faru da yawa a cikinmu. Mun yi ƙoƙari mun haɗa ƙungiya mai ƙarfi wanda aka yi mata rajista a gwamnati, cewar misali ba mu yarda mu samu wani da sai da kaya mara kyau ba, don mu tsaftace kuma. Kuma sannan muna da wani abu guda biyu: duk kayan da kai kanka kamfanin ka yi, akwai inda kake kaiwa sai an baka takardar cewa eh, kayan nan yayi a gwamnatance kenan, sannan ka sayawa da mutane. Akwai consumer ta kan zo mana visiting, akwai ƙungiyoyi daban-daban da suka shafi gwamnati wanda sukan zo su zo su duba mu. Akwai abubuwan da in sun gani su ce nan abu kaza bai ba, nan abu kaza zai yi. Saboda haka misali wani chemical ɗin yayi yawa, wani chemical ɗin kaza ya kamata ya zama. A yi rubuce-rubuce, tunda abu ne ake dama da ilimi, ba wai haka ake yin sa kawai da kawai. To shine wannan abin da muke magance matsalolin kamar bara gurbi a cikin mu.
Wane ƙalubale kuka fi fuskanta a wannan kasuwanci?
To, ƙalubale da muka fi fuskanta bai wuce hauhawar farashin kayayyaki ba. Domin ita wannan ƙasa kusan ɗan jarida na buɗe muku wani zancen za ku daɗe kuna mamaki. Misali yanzu za ka ga kamar gwamnati ta yi announcing cewa mun kawo kaya don mu raba manoma, mun kawo kayan mix domin ƙananan kamfaninnika su siya, su zo su yi blending, talaka ya samu taki a matsayin 5,000. Misali ka ɗauki gwamnatin baya ta bara, akwai wani taki da ake ce mai ɗan bara. A yanzu kalli takin gaba ɗaya, in an yi blending ɗin an yi komai, idan za a zo a ware maka kuɗin da aka yi, ko 8,000 aka sai da shi an waɗi. Amma saboda gwamnati ta shiga abin kuma tana taimaka don abin izo talaka ya samu da sauƙi, to misali shi sa ake yin sa a 5,000 a wannan lokaci. To amma yanzu da an janye shi. To wannan gwamnatin ta ce ba ruwanta da wani subsidy, ba ruwanta da wannan harkoki, ba abin da ya mata zafi. Saboda haka kawai mu ba mu ma san inda suka sa ba, magana ta gaskiya kenan.
Dangane da janye tallafin mai da rufe boda, me za ka
A kwashe duk wani abu da aka ce za a yi tallafin, a zo a ɓoye, a ce jirgi ya zo na kayan gas ko DAP ko MOP wanda za a raba mutane su yi blending a bamu akan farashi mai sauƙi, sai a ce a wani kamfani daga Lagos ko daga Port Harcourt ko wasu mutane daga arewa an haɗa kai mutum huɗu an sai kayan gaba. Sai dai kuma in sun tashi sai su ɓoye kayan. Sai an zo irin wannan lokacin wanda misali an zo noma na cewa Allah ya kawo albarkar ruwan sama. Ɗabi'ar mu ce cewa misali Allah ya kawo albarkar ruwan sama, mu zo mu yi noma. So to sai a irin wannan lokacin sai a ce to shikenan, an san za a takura da wannan lokacin. In an kai ga wannan lokacin ko nawa aka ce mutane ma sai sun siya, saboda in ba su siya ba za su yi asara a gonarsu. To an kai tajallin da misali mutum zai iya sayar da wata kadararsa ko babur ko wani abu ya sai taki, saboda yana ganin cewa in ya zuba misali shine mafitarsa. In Allah ya sa amfanin an zo an yi harvesting daga baya ya zo ya mai da abin da ya rasa. Wani ya iya mayarwa, wani kuma ya rasa kenan. To shi abin da yake faruwa a cikin mutane.
Me za ka ce wa manoma dangane da wannan kamfani?
To, alhamdulillahi, muna samun godiya sosai ga mutane daban-daban. Wasu daga nan arewacin Najeriya, wasu daga kudancin Najeriya, da ana kai kayan mu. Kuma babban abin sha'awa shine idan ka shiga irin su Plateau State, su Nasarawa, har su Benue, duka irin takunan mu suna zuwa su ɗauka daga gare mu. Saboda ƙasarsu ta karɓi irin takunan mu. Kin san kamar ita Najeriya, muna da sandy soil, muna da semi savanna, muna da forest zone, muna da desert zone. Akwai takunan da zai yi a Katsina ba shi zai maka a Plateau State. Takin da zai yi a Jigawa ba shi zai miki a Enugu State ba, saboda akwai bambancin ƙasa. Don haka mu yanzu blending da muke muna yin 20-10-10 ne. Amma mun nema gwamnati ta ba mu dama a nan gaba mu fara yin 27-13-13. To sai takardun dole sai mun rubuta musu, su za su zo kuma su ba mu dama, kuma su ba mu ƙa'idoji da dokoki. Kin ji abin da yake faruwa. So akwai ƙasar da take buƙatar taki mai ƙarfi, akwai kuma ƙasar da misali takin ƙasa mai ƙarfin zai iya lalata ta. Wannan wani karatu ne na ɓangaren wanda suka shafi manoma.